Excellency ai na mata ne. Excellency na mata ne. Shalele na dai guda ɗaya ce, amma matan suna da yawa. Ka san an yi upgrading sunan Abdallah Amdaz, ko kace Excellency, ma'ana mai girma gwamna. Jarumin fina-finan Hausa da Turanci, marubucin fina-finan Hausa, sannan kuma mawaƙin Hausa Sudanese a nahiyar Afirka. Ina waƙa da yaren Hausa, wani lokacin yaren Fulatanci, wani lokacin Turanci, wani lokacin kuma Larabci. Harsuna bakwai nake ji. Ina jin Hausa, ina jin Larabci, ina jin Turanci, ina jin Fulatanci, ina jin Kanuri kaɗan, ina jin Bambara da yawa. Fim ɗin da na fara shine fim ɗin Ramin Ƙarya, fim ɗin Musa Mai Sana'a. Ni ne daraktan wannan fim ɗin, kuma ni ne marubucin wannan fim ɗin, sannan na yi acting a wani ɓangare na wannan fim ɗin. Musa Mai Sana'a ubangidana ne, yana daga cikin mutanen da nake ganin darajarsa a duniya fiye da kowa. Gaskiya yanda mutane suke a zahiri in sun gani, soyayya ce irin wadda ba zan iya misalta ta ba. Tun ta kai ta kawo har bana gane gungun jama'ar da suke sona, har ta kai ta kawo ina iya ganewa. Don bana manta lokacin da na fara zama celebrity, wata rana, ma'ana an ce tauraro, wata rana na taɓa zuwa siyan wani abu wata unguwa. Ni ban san me ake ba, sai na ga mutane suna ta fitowa daga gida, wannan ya fito, wannan ya fito, wannan ya fito. Naga ana ta nuna ni. Sai na tambaya abokina, na ce, "Wai kai, me yake faruwa ne?" Sai wanda daga cikin sai ya ce, "Excellency ne, Excellency ne." Ni already ma na riga na manta, tuntuni ma na manta da wannan sunan Excellency. Dan mun ɗauki wannan fim ɗin wajen shekara 4 zuwa 5 ma sannan sunan ya fara fita. To daga dai wannan lokacin al'amura suka fara canzawa, na fara fahimtar cewa lallai eh, rayuwa ta canza mani. Excellency ai na mata ne. Excellency na mata ne. Shalele na dai guda ɗaya ce, amma matan suna da yawa. Kalar abinci, biski na alkama. Ba abin da nake tunawa a rayuwata nake jin daɗi a duniya shine kamar in tuna cewa ni Allah ya ni musulmi, kuma ya hore min hanya, in ma in gode masa, in ma in kafirci. Wannan yana sa in ji daɗi domin an ɗora ni kan bigiran da zan yi rayuwa, ba a sake ni kara zube in yi rayuwa ba. Gaskiya ni tun da na taso ma ba na taɓa gulma. Don har ina da wani suna da ake gaya min tun ina yaro, ana ce min Abdullahi Faranti. Bi ma'ana shine ni ba a cin naman mutane tare da ni. In ma kai da ni sai na bari ga haga wanda kai abin zan zagaya in gaya masa. Abin da ke bata min rai a duk duniya shine mutum ya taɓa daraja da mutunci na. Wannan shine babban abin da ya fi bata min rai. Na je ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Na je Niger, na je Ghana, na je Kamaru, Gambia, Sudan, Chad, duk waɗannan ƙasashen na zagaya su. Gaskiya ni mutum ne mai son barkwanci, ina son barkwanci don ta hanyar barkwanci wasu har suna ganin cewa kamar ban san me nake yi ba. Kuma ina amfani da barkwanci ne saboda wajen sanyaya raina. Ni gaskiya mutum ne wanda Allah ya masa wata irin zuciya, ina da zuciya fiye da duk yadda ɗan adam yake tunani. Barkwanci da nishaɗi da yawan karatu da sauran azkar yana daga cikin abin da yake sa ni wannan zuciyar ta saraya, wanda idan ba da barkwanci nake da sauran abubuwa ba, gaskiya in ka taɓa ni so za a samu matsala. Burina kawai ɗaya ne a rayuwa ni, shine lokacin da Allah zai karɓi rayuwata ya zama na zama abin tunawa a gurin jama'a, na bar wani legacy wanda za a dinga tunawa da ni da shi kamar yadda ake tuna sauran mutane masu daraja a duniya. Ina da masoyiya tawa kyakkyawa san kowa, ina da farin ciki na mai yayan kunci, tawa huba ubale, ana la habibti wa habibti li.